Wayyo Duniya, littafi na biyu. Godiya ta har kullum ga Allah Subhanahu wa Ta'ala take, mai kowa mai komai, da ya ara mini lokaci ya bani iko da dama na shigo cikin wannan littafi mai taken Wayyo Duniya kashi na biyu, wadda ya samu rubutowa daga Hadiza Idris Tayi. Mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi. Nake cewa a littafi da ya gabata dai, wato littafi na ɗaya, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Mun kwana ne inda ta shigo ɓangaren Aminatu. Tana shigowa Aminatu ta gane abin da aka mata. Ta ce mata, "Inna, sai da na sai miki kar ki je, domin na san wulaƙanta ki za su yi, amma kika ƙi." To shikenan Maman Didat. Da fatan dai kina nan kina sauraro na. Gashi nan labarin Wayyo Duniya yadda kika buƙata ya taho gare ki, wadda ya kasance sadaukarwa, tukuici, kyautarwa gare ki Maman Didat, Hajiya Sa'adatu. To shikenan, ba dai abin da zan ce sai dai in ce Allah ya mai da ke Kaduna lafiya. Kin zo kin ga Taraba. Sai dai in ce Allah ya sauke ki lafiya, ya ba da ladan ziyara. A cikin littafin namu na littafin Wayyo Duniya, littafi na biyu, ci gaba da labarin namu. Wulaƙanta ki za su yi, amma kika ƙi. Inna ta ce, "Kar ki damu Aminatu, akwai Allah." Haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa Aminatu da yaranta. Ana ya gobe suna, Mariya da Alhaji suka shigo a wulaƙance. Tana kallon su, ta kalli Aminatu da yarinyar ta, ta ce, "To, mun shigo ganin yarinya ne, kafin a kai mu gaba sai a miƙo mana ita malama mai haihuwa." Aminatu ko a jikinta ta ɗauko bebi za ta miƙa wa Alhaji. Mariya ta daka mata tsawa, "Babu abin da zai da yarinyar ki, ni ne na roƙe shi mu shigo, saboda haka ni za ki miƙa wa ita kafin ranki ya ɓaci." Ta miƙa mata tana share ƙwallon da ke zubo mata, inda ta ƙura ma yarinyar idanu, ko me take gani oho. Aminatu ta tsorata ta miƙa mata ir suka fita. Allah dai ya kyauta. Alhaji ko uffan bai ce ba, dama tun kamin su shigo ta ce masa kar ya kuskure ya ce ko ƙala har su fita. Shiru kawai yayi. Dare na yi Aminatu ta je ɗakin Alhaji ta ce masa, "Gobe suna, me za a sa ma yarinyar?" Ya ce idan an ga dama kar a yi suna, babu ruwansa, saboda haka ta fita ta bashi wuri. Idan ta ga dama ma ta sa mata suna ko kar ta sa mata bai dame shi ba, kar dai ta sake zuwa ɗakinsa. Tana kuka ta bar ɗakin, ta kwashe yadda suka yi ta faɗa wa Inna, ta ce mata ta kwantar da hankalinta akan cewa babu komai, za a saka wa yarinya suna insha Allah. Haka dai suka tattauna har lokacin kwanciyar bacci. Ranar suna Alhaji ya ki fitowa shi da Mariya, babu wanda ya zo suna har aka yi abinci da komai da abubuwan da ke stan Aminatu, wadda tun Alhaji na cikin hayyacinsa ya kawo mata. Yarinya ta ci sunan maman Aminatu, wato Khadijatul Imam, inda kana ganin ta a bar tausayi. Yan uwan Aminatu sun sha mamaki, saboda haka aka yi suna ba haka aka yi sunan yan biyu ba, shi yasa ma wasu suka zo saboda su ci su sha. Bayan wata ɗaya ya dukkan Aminatu ta koma rugar su, ita da wacce aka kawo so zauna wa Aminatu. Ta yi kuka kamar ranta zai fita. Inna na ta bata haƙuri, ta ce mata za ta dawo ba da daɗewa ba. Kayan abinci sun fara ƙarewa. Aminatu ta samu Alhaji ta masa magana, bai amsa ba. Ya sa an kawo mata kayan abinci, babu laifi kuma da amincewar Mariya aka kawo mata abincin. A kwana a tashi babu wuya ga auren Allah, kuma aka ce a kwana a tashi asaran mai rai. Yau Khadijatul Imam ta cika watanni 6 kenan a duniya. Alhaji da Mariya sai dai kukanta kawai za su ji, amma ba su ƙarasa ta ido ba har izuwa yau. Abin duniya ya ishi Aminatu, domin kuwa Alhaji ko ta kanta baya yi, saya ma yara littattafai ma ya daina, ya ɗauke hannunsa daga ɗawainiyarsu. Amma a ɓangaren abinci babu laifi, duk da dai ba kamar da ba. Wata na yi za a shigo mata da kayan abinci, abinda kaɗai Alhaji ke mata kenan. Ko ta yi ƙarfin halin zuwa ɓangarensa, haka take fitowa da kuka saboda rufe ido ke ya balbale ta da masifa. Tun tana shiga har ta daina. Makarantar yan biyu kuwa suna zuwa abinsu, amma dai sun ga canji wurin baban nan nasu. Abinka da yaro, hakan bai hana su koma ba. Kullum yaran nan suna wurin ɓangaren Mariya, in ka ga Rayuwarsu suna jin daɗin su. Yaran Mariya kullum sai abin da suka ga damar yi. Rayuwa ta kasance wa Aminatu da Khadijatul Imam wani irin yanayi, sai da ta kai shekara 3 a duniya. Yarinya ga ta nan kyakkyawa son kowa, gashi ba a magana. Tun tana ƙarama aka gane yarinyar za ta yi girma da tsawo saboda tsayinta a yanzu ɗin ma, domin kuɗin da Aminatu take amfani da su yanzu tun Imam na jaririya sun ƙare na sayan famfas da dai sauransu. Tas kashe kuɗi na shekara 3 ba wasa ba, dama kuɗin da Alhaji yake ba su duk wata ne a da. To yanzu kam kallo ma bata ishe shi ba, ta rasa ya za ta yi da rayuwarta. Ga Imam ta kai shiga school babu kuɗi, ita kuma primary school ma na duniya kaɗai ta kammala. Primary school ta yi, bare kuma ta nemi teaching a private school. Ta yanke wa kanta shawarar zuwa ɗakin Alhaji ko da zai wulaƙanta ta. Isar ta ɗakin ke da wuya ta ga Mariya kwance jikin Alhaji yana mata kitso. Wani kishi ne ta so mata, ta daure kamar za ta koma, amma ta daure ta yi sallama, babu wanda ya amsa mata. Ta ɗauke kanta ta ce, "Baban yan biyu, na zo gunka ne." Ya yi shiru, ta kai minti 20 tana tsaye, sannan ya ɗago ya ce, "Ina jinki." Ta fara masa bayanin abin da ya kawo ta ba tare da ta damu ba. Bata kai ga aya ba ma ya daka mata wani uban tsawa wadda sai da ta tsorata. Ya ce mata, "Daga yau kar na ƙara ganin kin zo ɓangare na wai kin tambayan wani abu. In ba haka ba kuma a bakin aurenki wallahi na faɗa miki." Mariya sai dariya take kwasa, buɗe baki ta ce, "Alhaji kenan, ina ga wai saboda kana ba su abinci ne yasa take haka. To daga yau abincin ma ba za a ƙara ba ku ba, sai mu ga yadda za su yi." Alhaji ya ce, "Hakan ɗin ma ya yi, masoyiya." Murmushi kawai ta yi ta tashi daga jikin Alhaji tana dariyarta. Tashin hankalin da Aminatu ta shiga a ranar nan ba zai misaltu ba. Ta yi kuka har ta gaji. A daren wannan ranar dai kwana ta yi idanunta biyu tare da cewar, "Wayyo duniya, me na miki Mariya da na cancanci wannan hukuncin?" Haka Khadijatu take zaune a gida babu zuwa school ta kai shekara 4. Ko da sun fita wasa ma iyakar Alhaji da Mariya su hango ta a waje, amma iyakarta da Mariya koyo da Alhaji su hango ta ba za su ce mata ƙala ba. A haka har Aminatu ta yi aike rigar sorin ya dukkanta saboda ba ta so mamanta ta san halin da take ciki, ba ta son ɓoye ma babba abu. Tuni ta gano komai tun wani zuwa da ta yi gidan ɗin, ganin innanta, ganin Imam da ta yi a ƙarama. Kasancewar bata zo suna ba, ta fahimci abin da ke faruwa, kuma ta ji yan rigar na cewa ba wani abinci sosai ake ba su ba, haka zalika a sunan ma ba a yi wani abu ba. Ya dukkanta ta mata aike sosai, har 5,000 ta bata. Ta yi murna sosai, ta san ko kwana 3 kuɗin ba zai kai su ba saboda cin abincin su Abdul. A cikin kuɗin nan ne ta aika aka siyo mata yadin uniform da littattafai da sandal da socks na Khadija. Government school ɗin da su Abdul suke ciki ta kai ta, free education ne, amma ana biyan kuɗin PTA 1,000, inda ta kashe dai 2,500, sauran ta riƙe a hannunta. Kayan abincinsu bai ƙare ba, amma dai tana fargabar idan ya ƙare ya za su yi. Khadija an shiga school, murna ba a magana. Ga yarinyar nan tana da fahimta sosai, ga ilimi da shiganta, amma ta riƙe abubuwa da yawa a kanta. Wata rana Aminatu na zaune tana tunanin yadda za ta saka kanta da ita da yaranta, domin kuwa abincinsu idan har aka yi ya ƙare. Ga su Abdul suna ta kuka har sun fita waje wasa ma, saboda Aminatu ko kallon su ma bata yi ba har suka gama kuka. Kasancewar ita ma kukan ta gama yi, suna fita gidan su Yasir, maman Yasir ta tambaye su menene suke kuka, suka ce mata yunwa suke ji kuma maman su bata ba su abinci ba, ita ma tana kuka. Maganar da ya bata mamaki kenan ba kaɗan ba, sanin kuɗin da Alhaji yake da shi babansu, amma wai a ce ba a ba su abinci ba. Ta ja baki ta shiru ta shiga wasu tunani. Khadija ma na nata rigimar, haka ta yi shiru ta gaji da kukanta. Can ne ta miƙa mata sauran tuwon da ta girka, ta yi shiru ta tana ci. Washe gari Aminatu da kanta ta fita ta je rigar su, inda ta samu ya dukkanta da zancen karewar abinci. Ran inna ya matuƙar ɓaci, ta ce yau dai ta sanar da maman Aminatu da kuma mijinsu. Nan kuwa ta sanar musu abin da ke faruwa, ransu ya ɓaci sosai, amma baban ya fi nuna nashi. Maman ta yi.
Ta yi ta maza ne kawai ta danne nata, amma har ga Allah abin ya tayar mata da hankali sosai. Baban ne ya fito da kuɗi mai yawa ya bata, ya ce zai zo da kansa ya ga Alhaji Ismail ɗin. Aminatu ta koma gida da kuɗi a hannunta, inda ta biya kasuwa ta saya musu kayan abinci da duk abin da take buƙata, har ma da tukunya da komai, tunda yanzu Mariya da ƙawarta Siyamu sun hana komai. Kallon su kawai, kallon ta kawai suka yi tare da tafa hannu da dariyar mugunta. Ita da bata ce musu uffan ba ta shige gida da kaya a jiki. Ranar wata Asabar Aminatu na zaune inda ta yi wa Khadija, tana yi wa Khadija kitso, kawai ganin maza ta yi har su uku sun shigo zuwa falonta. Da mamaki ta ce musu, daga ina? Ɗaya daga cikinsu ya ce, an ce mu zo ne mu kwashe kujerun gidan da firij da gadaje da kuma kayan kallo. Bata san lokacin da ta fashe da kuka ba tare da cewar ba ku isa ba, ba za ku taɓa min komai ba. Duk ba su san ma tana yi ba. Haka aka shiga aka kwance gado da komai da komai aka kwashe. Kuka take, yaranta na kuka, duk Mariya ce ta aiko su. A ranar dai sun ga tashin hankali. Kanwar Alhaji mai suna Rabi ta zo gida, bata faɗa wa kowa za ta zo ba, tun da dama sun jima sosai ba su bai zo wurin su ba, sun san da haihuwar Khadija tun zuwan da ta yi las, tun jaririyar tana yarinya, amma bata fuskanci halin da ake ciki ba. Lokacin da ta zo ne ta je ɓangaren Aminatu, dama ɓangaren ta suke zuwa su samu sauƙi su sauka. Ta yi mamaki sosai ganin ko ina wayan ba kaya. Da yar akwatinta a hannu ta yi sallama. Aminatu na zaune kan sallaya, ta idar da sallah ne tana lazimi, idanunta ya kumbura, ta sha kuka. Sannu da zuwa Addarabi. Da mamaki take kallonta. Aminatu, lafiya kuwa? Ina kayan ɗakin ki? Bata ce mata komai ba. Lafiya kuwa? Ki min magana mana. Da ke nake magana fa Aminatu. Kuka kawai ta fashe da shi har ta gama kukanta. Addarabi bata ce mata komai ba, ta gama ta yi shiru ta tambaye ta. Babu musu ta labarta mata komai tun daga cikin Khadija har izuwa yau. Baki a sake ta ɗauki waya za ta kira mutanen Mubi. Aminatu ta riƙe ta tana roƙon ta kar ta sanar musu, har da kukanta sam. Idanun Addarabi ya kankance ba kaɗan ba saboda masifa, dama ba a baya ba. Nan take ta kira Innayo mahaifiyarsu ta bata labarin abin da ke faruwa. Tana kashe waya ta juya ta kalli Aminatu da suke gabanta. Bara in je wurin su in ji, bari in je wurin Hamma tunda ba su san na zo ba. Aminatu ta ce shikenan, don Allah kar ki musu wani abu. Murmushi kawai Addarabi ta yi ta ce babu damuwa, ta fice. Da sallama ta shige falon Mariya inda ta iske Alhaji zaune a wurin shi ɗin ma da ƙyar ta amsa mata sallama. Alhaji hankalinsa na kan TV yana kallon news. Fuskar ta ɗaure ta ƙariso ciki ta gaida Mariya, ina wuni? Irin amsa mata da ta yi mata nan ne fa sai da Alhaji ya ji muryarta, da fara'a ya jiyo, a'a sannu da zuwa mutanen Mubi, ya su innayo suke a gida? A daƙile ta ce lafiya lau. Mariya ta cika ta yi fam sai hura hanci take ko a jiki Rabi. Yayin da ta nemi kujera ta zauna abinta baƙi. Ya Rabi, baki faɗa mana zaki zo ba, sai kawai kwatsam muka ganki, cewar Alhaji kenan. Na zo biki ne a Zaria, shine na ce to bari na ƙariso gidan yayana tunda kai ka share mu kwana da yawa. Inna yau kuma kullun cikin magana take mana, tana mana mita, ka ƙi zuwa, ka ƙi zuwa, bayan kuma duk ƙarshen wata kana zuwa. Jikinsa ya san ya ce ku yi haƙuri don Allah, ayyuka ne suka min yawa, dama ina son zuwa ƙarshen wannan wata. Rabi jinsa kawai take yi domin rabon shi da gida tun yaushe, shekara nawa. Kawo mata ruwa mana Mariya, idan tana da ƙafa ta tashi ta ɗauka mana, ai ba zan kawo mata komai ba. Kamar a mafarki Rabi take jiyo muryar Mariya take mata wannan magana. Kallon Mariya suka yi daga ita har yayan nata da mamaki. Alhaji ya ce wato Mariya baki da kunya ko? Yar uwan tawa kike wa magana a haka? Ta sake maimaita abin da ta faɗa inda ta hawa Alhaji da masifa. Nan jikinsa ya sanyi inda ya fara bata haƙuri. Mariya ki yi haƙuri. Rabi tashi ki ɗauko ma kanki ruwa. Mamaki ne ya kama Rabi ba kaɗan ba, buɗe baki za ta yi magana ya daka mata wani uban tsawon da sai da ta firgita. Na ce ki tashi ki ɗauko ma kanki abin da kike buƙata, ba ki jin maganar da na yi ba ne? Kin zo kin ishi mutane da surutu ni da gidana? Wannan rashin hankalin naki har ina? Rabi cika ta yi mene jinta ta yi tamkar ba a duniya take ba. Ranta ya matuƙar ɓaci. Ta yi sumar zaune ne tare da kallon su, can dai ta dawo hayyacinta tana masa magana akan kayan ɗakin Aminatu da aka kwashe ko a jikin sai ce to sai me? Mariya ta tuntsire da dariya ta ce to sai me? An kai wa iyayenta can, na kai wa iyayena ne a Mubi, kuma da amincewar ta hakan ta faru. Ko akwai abin da za a yi ne?
Ta san lallai kam ruwa baya tsami banza. Mariya ta gama da ɗan uwansu, wata rana asirinta zai tono. Mariya ta ce, idan kuma akwai abin da za ku iya yi to bismillah sai ku yi, ga fili ga mai doki. Ta nuna mata ƙofa tare da cewar ki tashi ki bar min wuri in tunda kin gama gulman da ta kawo ki. Aminatu, kin zo kwata mata yancinta ba, to ki tashi ki bani wuri tunda aiko ki ta yi, ga hanya. Tashi ta yi kamar wadda kwai ya fashewa a jiki, da mamakin rashin furta komai da hammanta bai yi ba, ta bar musu falo. Komawa ɗakin Aminatu ta yi tare da cewar, Aminatu, me yasa tun faruwar wannan abin baki nemo mu ba? Mariya ta gama da Hamma, babu abin da za mu iya yau, babu rashin mutuncin da yarinyar nan bata min ba a gabansa, har kuma da shi yana kallonta, har da taya ta zagi na suka yi. Ta ƙarisa maganar ta tare da wani hawayen da ya zubo mata na takaici. Ba don yamma ta yi ba, da ba zan kwana a gidan nan ba. Haƙuri Aminatu ta bata saboda kaɗan ne daga cikin abin da ta saba gani a cikin gidan nan abin da ake mata. Nan ta ƙara sanar mata abubuwan da ma bata sanar mata ba, da ƙila mutanen Mubi za su kwaso su zo su san me ke faruwa. Washe gari da safe ta shirya za ta wuce. Mariya tana Allah ba ta da ko sisi bare ta bata, abin da ya tayar mata da hankali ma fa kenan. Abubuwa da yawa ne ya so ya tsargu a ranta. Lallai kam za ta bar gidan nan. Yau ma Juma'a ce, ya kamata a ce suna nan. Makociyar Aminatu, Maman Yasir ne ta shigo wurin ta gaishe ta, kasancewar ta kwana biyu bata zo ba, duk da sun ɗan sha, duk da sun fara shiri yanzu. Amma dai Amina bata taɓa ko da faɗa mata yanayin zaman da take ba, da yake Maman Yasir ba yarinya bane, ta fahimci komai, amma ba abin da za ta iya. Ta ja bakinta ta yi shiru. Da sallama ta shigo, ganin falon Aminatu ba komai ne ba ta mamaki, da damuwa a fuskar ta ta zo. Ina wuni maman yan biyu? Lafiya lau, Aminatu ta amsa da fara'a a fuskanta. Ta shimfiɗa mata tabarma ta zauna suna hira. Aminatu ta ɗebo mata ruwa a kofi. Kallon ruwan kawai ta yi da mamaki, can ta ce, wai Amina, me ke faruwa ne? Na ɗauke ki matsayin ‘yar uwata, me yasa kike ɓoye mini damuwarki? Tun ba yau ba na fahimci abubuwa da dama a tare da ke a zaman gidan nan, amma saboda ba na son magana yasa na yi shiru, kallon ki nake yi kawai. Waye bai san abubuwan da suke faruwa da ke a gidan nan ba? To duk anguwar nan sun sani. Mamaki ne yasa kawai ban yi miki magana ba. Jin ana labarin ki a gidan da yake ƙarshen layin mu lokacin da muka je last week akan suna, akan kayanki da kuma yaranki, makarantar da suke zuwa da kayan da suke sawa, na sani sarai duk abin da ke faruwa. Duk unguwarmu yanzu an sani. Gidanmu yaranki suke wasa. Na baki lokaci ko za ki faɗa min damuwanki ga da me zan taimaka miki. Ganin yadda muke da ke da yadda na ɗauke ki, amma har yau shiru. Yanzu haka zalika yan biyu suna gidana sai kuka suke suna jin yunwa. Da na tambaye su suka ce idan suka faɗa min mamansu za ta dake su. Wani dalili akan me? To wannan dalili yasa na shigo da kaina don jin me ke faruwa. Aminatu aikan ta ƙarisa ma idon Aminatu ya jiƙe da hawaye, kawai ta fashe mata da kuka. Tunda maman Yasir ta fara magana take hawaye, yanzu kam ta samu daman fashewa da kuka, inda ta ɗago ta ce, na ga abubuwa da dama a rayuwana tun ina yarinya ƙarama. Tun da na yi aure nake fuskantar halin rayuwa sosai. Maman Yasir, na yi auren soyayya da mijina. Ta kasa ƙarisa magananta mai ban tausayi saboda kuka. Nan ta kwashe labari ta faɗa wa maman Yasir. Maman Yasir bata sha mamaki ba saboda abin da uwarta ta fuskanta a gidan mahaifinta ita ma lokacin tana yarinya. Ta jawo Aminatu ta rungume tana lallashi har ta samu ta yi shiru, inda ta mata nasiha mai shiga jiki, ta ce mata kar ta damu, kar ta yi wasa da addu'a, kar ta yi wasa da sallan dare da askar ɗinta na safiya da maraice don neman taimakon Ubangiji. Za ta ba wa 'yan biyu addu'ar da za su yi na karya sihiri. Wayo Allah, za ta yi musu, sannan ita ma za ta ba su su kawo mata anjima. Idan kuma ba su da abinci, ta tura yaran nan su riƙa karɓa musu. Aminatu ta san ba za ta iya ba, amma dai ta mata godiya kuma ta ji daɗi sosai. Ta raka ta har bakin gate. Tana shiga gida ta sa 'yan aikinta suka aza babbar tukunya a wuta, lafiyayyen sakwara ne inda aka daka da miyar agushi wadda ya ji naman kaji a ciki. Da hannunta da komai ta haɗa, sannan ta sa a babban kula ta miƙa wa Aminatu. Bakin Aminatu ya ƙi rufuwa saboda murna. Haka suka rinƙa cin abinci kamar wasu almajirai. Rabonsu da abinci ko kaza ai sun manta tun lokacin da babansu yake son su.
Yau baban Aminatu ya zo wurin Alhaji a kasuwa. Tun da ya zo gida bai samu ganin shi ba, ya gan shi a kasuwa inda ya haɗa rai kamar wani hadiri. A haka da ya daure ya miƙa masa hannu suka gaisa, ya tambaye shi ko lafiya, wani laifi Aminatu ta yi masa. Ya ce babu abin da take masa, ya tsane ta ne kawai, kuma ba zai iya ɗaukar nauyinta da na yaranta ba. Ran baban Aminatu ya matuƙar ɓaci, kun san Fulani dangin zuciya, nan ya hau Alhaji da faɗa. Ran Alhaji ya matuƙar ɓaci, haka dai suka rabu da ɓacin rai da ƙunar zuci. Inda ya je gida ya sami Aminatu, yana isa ya sanar da Mariya. Mariya ta yi wani uwar ashar tare da cewar lallai ma talakawa da samun wuri suke, ka yi maganin ta kawai. Inda a take miƙe ya je ɓangaren Aminatu ya iske ta a zaune da hannu ta yi tagumi hannu bibbiyu, ta shiga duniyar tunanin da ta saba kullum. Alhaji da ya shigo sai da gabanta ya faɗi ganin Alhaji da ta yi, yaushe rabon da su haɗa ido da shi. Wato ke munafuka ce ko? Kin samu damar da zaki haɗa ni da ubanki ko har ya ci min mutunci, to ki sani ubanki ba zai zo ya ci min mutunci in zuba miki ido ina kallon ki ba. Saboda haka ki tattara naki ya naki ki bar min gida na, na sake ki saki ɗaya. Aminatu bata san lokacin da ta fashe da wani irin kuka ba. Mari yana jin kukanta da sauri ta ƙariso ɓangarenta. Me ya faru Alhaji? Kukan me kuma take yi? Wannan ihun nata na damuna, kar ya fasa min dodon kunne ya hana ni bacci. Sakinta ne da murna a fuskanta ta ce saki nawa ne? Ya ce saki ɗaya. Ɓata rai ta yi, ta ma ukun kai mata gaba ɗaya kawai, me za ka yi da ita? Ya kalle ta ce ki bar ta dai da ɗayan tukun. Da ƙyar Mariya ta yadda akan saki ɗayan nan, ita dai damuwanta ya cika mata uku. Ya ce ya ba ta minti 30 ta bar masa gidansa. Suka juya suka bar ta a wurin. Aminatu banda kuka babu abin da take yi, duk da ta zama abin tausayi ga yaranta ma sai kuka suke, barin ma Khadija wadda yanzu shekaran da 8, yan biyu suna da shekara 11 kenan. Sun ci kuka sun gaji, inda ta tattara ɗan abin da take da shi. Nana Khadija ta bar su Abdul a ɗakin su. Daga sama ne ta ji muryan Abdurrahman ɗin yana cewa mama ya na ga kin bar kayan mu baki ɗauka ba. Kallon su ta yi da idanunta da suka kaɗa suka yi ja sun kumbura sosai, ta ce babu inda zan tafi da ku, a gidan mahaifinku za ku zauna. Wani ihu suka sa ga baki ɗayansu wanda gidan ya ƙara hargitsewa. Kuka suke yi yaran ma haka. Ga dare da ya saboda isha ta kusa, ta kwashe 'yan kayanta, ta rasa ma ina za ta je. Wata zuciyar ta ce ta je gidan maman Yasir, bata san ma me za ta faɗa ba. Muryar Khadija ne ta ji tana cewa mu je mu kwana mama, gobe sai mu wuce rugar su inna yau. Hakan kuwa aka yi. Tun a bakin gate baba mai gadi ya buɗe musu ya bar su suka shige. Suna shiga babban falon maman Yasir inda duka suna kallon fim ne a channel ɗin da suke kallo. Su Abdul suka gaida Aminatu tare da tambayar su Abdul ɗin, ta ce musu maman ku ba kamin Yasir. Wayyo Allah, Yasir mai sunan Amir suka kicin bara na kira ta. Da sauri maman Yasir ɗin ta iso falon. Lafiya kuwa maman yan biyu, na ganki da akwati haka, ga dare yayi? Shiru ta yi, ta rasa me za ta ce mata sai kuka kawai da hawayen da ke zuba. Da sauri ta ƙariso tare da cewar don Allah to ya isa, ba ma sai ke wani abu ba, yanzu ga ɗaki can ku je ku huta. Ɗaki ne mai matuƙar kyau wanda ya sha komai da komai. Ta kai su da duk wani abin da suke buƙata akwai, ku zauna a nan. Fita ta yi ta je ta yi alwala. Bayan sun yi sallar magariba da isha'i ne suka gama komai. Mai aiki ta kawo musu abinci suka ci, hankalinsu a kwance. Hankalin Aminatu gaba ɗaya ya tashi yana wurin yaranta su Abdul, kamar za ta ce a kai musu abincin amma ba za ta iya ba. Maman Yasir ne ta shigo da sallama. Bayan sun gama ta tambayi Aminatu abin da ke faruwa. A gaban Khadija ta zayyana mata komai. Maman Yasir ta tausaya mata matuƙa inda ta kwantar mata da hankali da nasiha, ta ce ta ɗauki komai a ba komai ba, ta yi alkawari kuma za ta riƙa sa masu Abdul abinci, kar ta damu, za ta kula da su. Za ta yi wa baban Yasir magana akan Amina ta zauna har komai ya daidaita, amma Aminatu ta ƙi yarda, ta ce hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, tana da iyaye, za ta koma gidansu. Tashi ta ta tafi kicin ɗin ta kawo musu abinci, ta ba ma Yasir ya kai musu Abdul, inda Yasir yana kaiwa karɓa suka yi tare da kukansu, dama yunwa suke ji, suka ci. Bayan sun gama a nan bacci ya kwashe su. Washe gari Aminatu Suka tashi sun gama shirin tafiya. Maman Yasir ta kawo kuɗi mai yawa ta basu tare da cewa babar Yasir ne ya ce a basu. Baban Yasir ne ya basu, ya ce idan akwai abin da suke buƙata kar ta yi shakkan komai ta faɗa masa, ɗa na kowa ne. Dangane da karatun su Abdul kuma zai riƙa biyan su. Idan har ba damuwa ma su zauna a gidan shi, in kuma da matsala suna zauna gidan babansu, abinci da batun karatun su duk zai kula da shi. Ta masa godiya sosai suka kama hanya sai rigar su a ƙauyensu. Tafiyan minti 30 ne ya kai su rigansu. Iyayen Aminatu sun yi mamaki, amma baban ya ce kar ta damu, komai zai wuce. Wannan takaitacce abin da ya faru da Aminatu kenan. To a can jihar Adamawa Yola cikin garin Mubi kuwa, ƙanwarta tana koma, ƙanwar shi na komawa ta gas cikin tashin hankali, inda ta shiga nan ba da daɗewa ba ta musu bayani za su je dukansu. Ta sa an kira mata shi, amma ya ƙi ɗaukan wayar ma. Mahaifiyar sai da kanta ta kira shi ya ƙi ɗauka, kasancewar Mariya ta ce masa kar ya kuskure ya ƙara ɗaukan wayan duk mutanen da suke Mubi, bare ma iyayen shi. Rayuwar Aminatu da Khadija inda ta koma riga tallan nono da ta fara, amma har yau tana zuwa makaranta. Kuɗin da baban Yasir ya basu shine suka ci gaba da amfani da shi. A halin yanzu dai kuɗi ya kusa ƙarewa, tun da yanzu shekara 2 kenan da tafiyanta gida. Khadija ta zamo 'yan mata, shekaranta 10, amma ƙirjinta ya ɗan fara cikowa, ga hips ɗinta da suke da tsananin girma. Samari riga sai damunta suke tunda su tun suna yara ƙanana ake musu aure. Su Abdul kuwa sai su yi sati ma ba su sa mahaifinsu a ido ba. Amina takan zo ta duba su akai-akai, amma a gidan maman Yasir take sauka. A halin yanzu haka suna ziyartire ne, babu laifi suna samun abinci a wurin maman Yasir da duk abin da suka nema. Babu ranar da Mariya ba ta ƙulla musu shari. Alhaji ya yi ta dukansu, su yi kukansu su gaji su yi shiru. Haka rayuwarsu ya ci gaba da tafiya. A yau ne tsohuwa inna yau, wato maman Alhaji Ismail, ta tasa yaranta a gaba tun da ya ƙi ɗaukan kiranta, dole sai an kai ta Mubi, wanda kullum cikin magiyar son zuwa take, amma 'ya'yanta sun hana ta zuwa. Yau ne ta ritsa su ta ce dole sai an kawo ta wurin ɗanta, babu uzurin da za su kawo mata, su kawo ta ta ga babban ɗanta. Tayar da hankali ta yi da gaske, dole sai da suka ɗauke ta don kai ta Kaduna wurin ɗanta. Da ƙyar ƙannen Alhaji Aisha da Rabi suka kwantar mata da hankali har suka samu akan za a kai ta. Sun yi magana da mazajensu, washe gari za su tafi saboda uwarsu da ta tada hankali. Sun kira yayansu amma ya ƙi ɗauka, sun kira shi da wayanta ma ya ƙi ɗauka. Washe gari asubanci suka yi suka tafi sai hanyar Kaduna. Sun sha tafiya sosai, dare suka iso Mubi. Rabi kaɗai ta gane gidan daga cikinsu, ita ɗin ma da ƙyar. Aisha kam rabonta da Kaduna tun suna unguwar sarki. Da sallama suka shigo falon Mariya, kasancewar shi ɓangarenta ne na farko an san ta amsa musu da mamaki, ganin uwar mijinta ne ta ya tsorata su sosai ba kaɗan ba. Ta yi wani murtuƙe fuska tana mata sannu da zuwa inna yau. Ko kallon inda take ba ta yi ba, ta ce mata ina ɗana yake? A taƙaice Mariya ta ce ban san inda yake ba. Abinda inna yau ta ji kenan bisa mamaki, ba ita kaɗai ba, hatta yaran da suke wurin sai da ransu ya ɓaci, har ma da su Rabi abin sai da ya taɓa su. Inna yau ta sake baki tana kallon ta, ta juya tana kallon Rabi ta ce da gaskiyar abin da kika faɗa mana, ashe na ɗauka ƙarya kika mai Rabi. Mariya ta ja tsaki ta yi shigewar ta ɗaki, nan ta bar su da mamaki. Rabi ta ce inna yau ku zo mu je ɓangaren Aminatu, mu je can mu sauka, idan ya so mun huta mu je ɓangaren Amma. Suna isa ɗaki suka tarar a rufe da alamar da mutane a ciki. Aisha ta ce ko dai har sun kwanta ne, na ji shiru. Rabi ta ce Rabi ce a gaba ta tura ƙofa ta hango su Abdul a falo, alamar su ɗin ma duka suka sha saboda ga shi nan jikinsu da ya nuna babu riga ma sai wando kawai, ga layin bulala ta ko'ina a jikinsu. Tashin su tai a firgice. Abdul ya tashi yana baba dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba mu ɗauka ma kuɗi ba. Mamaki ne ya ƙi ƙarewa a fuskar inna yau ba kaɗan ba. Da sauri ta kama hannun yara take cewar me ke faruwa Abdul, ina mamanku? Ɗago kai yana kallon kakar nan nasu ya ce sannunku da zuwa, ina wuninku? Suka amsa dukansu. Abdurrahman ya ce ba ta nan. Da mamaki suka ce to ina ta je a daren nan? Nan suka faɗa masa abin da suka sani dai da tafiyar mamansu da irin sharrin da Mariya ta kulla musu da kuma dukan da babansu yake musu duk rana. Innayo ta fashe da kuka tare da cewar a kai ta wurin Alhaji, a kai ta wurin ɗanta ta gan shi.
Kuka yaran nan suke yi kamar yadda kakansu ke kuka. Ɗakin Alhaji kai tsaye suka wuce da ita, baya ciki, dama yana ɓangaren Mariya saboda suna jin dariyarsa a can. Hira suke da Mariya, amma ta ƙi sanar masa da zuwan mamar nashi. Babu sallama Inna ta tura ƙofar ɗaki ta shigo da sauri, ya ɗaga kai yana kallon ta tare da cewa wani mahalukin. Bai ƙarisa ba ganin ido huɗu da ya da uwarsa da mamaki a fuskarsa ya ce, saukar yaushe Inna? Inna da kuka da baya mata wuya ta fashe da kuka tare da cewar yanzu ɗan nan duniyan kenan, abinda za ka min a rayuwa kenan. Me Aminatu ta yi maka da za ka yi mata wannan wulaƙanci da saki? Idan har ni na haife ka, idan har baka da Aminatu ba ko, ni na san me zan yi a rayuwa. Cewa ya tare da cewar gaskiya in ki haƙuri, ba ni da niyyar dawo da Aminatu yanzu. Mariya kaɗai ta ishe ni. Murna ne kamar zai kashe Mariya, kamar ga ta gidan aljanna haka ta zita. Sai washe baki take. Ran Innayo ya yi matuƙar ɓaci tare da cewar bata yadda ba, dole sai ya dawo da Aminatu. A fir Alhaji ya ce ba zai dawo da ita ba. Kamar an danna masa remote ya fara yi ma Innayo rashin kunyan da ya yi mugun ba wasu Rabi mamaki. Ba su san duk aikin Mariya ba ne wannan. Rufe ido ya yi mata rashin mutunci iya yadda ya kamata, ya ci mutuncin ƙannin nasa da mahaifiyarsa da yake wani abun bai san ma yana yin shi ba. Allah sarki Alhaji Ismail mai biyayya ga mahaifiyar shi. Haka dai suka kwana da maganar banzar da Alhaji ya musu a zuciya. Abincin da Mariya ta yi musu ma ba don yunwan da ke damun su ba wadda ta sa aka kawo musu ba ci za su yi ba washe gari. Innayo ta ce mu tafi. Suka tattara kayansu saboda zuciyarta da ke mata kuna da zafi. Da ƙyar da lallashi suka kwantar mata da hankali kan cewa ta yi ci gaba da masa addu'a kawai, tun da wani abin bai ma san yana yin shi ba, amma Allah zai duba abin, zai karya asirin wata. Ita uwa ce, kar ta yi fushi da shi, ta yi masa addu'a. Wannan kenan. To a ɓangaren su Aminatu kuwa, a can rigan su wani tashin hankali ne ya faru da su Aminatu, domin kuwa ‘'yan kabilar ɗayan ne na ɓangaren su suka shigo da adduna da bindigogi da wuƙaƙe suna kwashe shanayensu da kadarorinsu. Kun san Fulani da shanunsu kuwa. Hankalinsu ya yi mugun tashi ganin yadda ake tattara musu shanayensu a rufin asirinsu. Nan fa da suka gaji da haka, waɗanda suke da ƙarfin hali a garin ɗin ba su iya ma fita ba saboda ƙabilar da suke nan sun yi musu tururuwa. Ana haka mahaifin Aminatu da yake da garken shanaye da yawa ya ce ma matansa shi fa ba zai yiwu ba sai ya fita. Yana fita kuwa ba zai yi ai asaran wannan uban shanaye masu yawa ba, gashi duk garin ya fi kowa yawan shanaye. Nan da suka suna kuka suna roƙonsa kar ya fita, ina sai da ya fita. Wani da ya je inda yake yana ajiyar bindiga a ɗaki, ɗauko bindigar sai ya saka a ƙasa ta windo yana leƙen mutanen nan da suke tasa shanaye a gaba suna ƙoƙarin gudu. Sun yi nesa da gidansu, sai ta bindigar shi daidai kan wani daga cikin mutanen ya sake masa bullet direct kuwa ya same shi. Faduwa mutumin na yayi, inda sauran mutanen suka tsorata da sauri suka yo kansa yana neman mutuwa, su kuwa suna ƙoƙarin guduwa da shanaye. Baban Aminatu ya ƙara saita wani da bullet, wannan karo ma ya samu wani. Nan fa ya kashe biyu. Su Aminatu da Yadiko da mamar Aminatu da Khadija da sauran yara suke kuka tare da cewar ya bari, amma ina, ya yi nisa inda sai da ya samu mutanen nan sai da ya kai ga kashe babbar cikinsu. Rai a ɓace suka bar shanayen nan suka juyo. Nan fa suka juyo rugan nan suka fara kashe mutane, harbi suke ta ko'ina. Harbi bai bar mutane ba har mutanen nan suka yi a takin na gidan baki ɗaya. Shigowa kawai suka yi suka fara kashe 'yan gida, wasu na guduwa har suka kamo kan baban Aminatu. Babu ko tsoro ko ɗarɗar a jikinsa. Mutanen nan suka iso yana cewa ba zai yiwu ku raba mu da shanayenmu ba da kuma ciwo tun suna ƙanana da muka yi ta fama da su. Bai ƙarisa ba wani daga cikinsu ya harbe shi a kai, sai ji kawai suke yi ya zube. Yadiko ta fito da gudu, ita da mamar Aminatu suna kuka suna girgiza mutanen nan. Ɗaya daga cikinsu da ke wurin nan ya dubo Yadiko ta ce masa, matansa ku ne matansa, me yasa za ku kashe mana miji? Sun juya za su fita da gudu, ɗayan ya tuno da baban Aminatu ne ya kashe musu ogansu. Nan ya juya ya harbi Yadiko, ya harbi maman Aminatu, take ya harbe su Nan suka ruga suka gudu da shanu, sun yi nasarar guduwa da wasu shanayen nasu. Aminatu bata taɓa ganin tashin hankali irin wannan ba a rayuwarta. Ta yi kuka da Khadija har sun gaji da sauran ƙannenta da ake shirin musu aure sati mai zuwa. Nan aka kwashe waɗanda suka riga mu gidan gaskiya aka kai su makwancinsu. Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allahumma amin. Mu ma da muke kan hanya ya sa mu cika da imani. Allah sarki, masu yawa Aminatu gata sun rasu, mijinta mai taimakonta ya sake ta, to me za ta yi a rayuwarta ta ji daɗi? Aza hannu ta yi akai tare da cewar wayyo duniya, ina za ni in ji daɗi? Wa na sani a duniya da ya wuce iyayena? Haka suka yi ta kuka ita da ƙannenta da Khadija, yayin da na tattara ko matsayina nake cewar alhamdulillah. Duka duka anan na kawo ƙarshen littafi na biyu, sai a yi haƙuri mu garzaya zuwa littafi na uku wadda shi ma tare suke. Allah sarki, rayuwa kenan. Me kuke.